An samu yarinyar da ta fi Hassan Makeup iya Turanci. Umar Bana ya yi kaca-kaca da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu, za ku ji cewa an hangi wasu fayafayen bidiyoyi da suka karaɗe shafukan sada zumunta, inda a yanzu su ne suke ta trending. Inda muka hango wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan, wato Hassan Makeup, a halin yanzu dai ya haɗu da yarinyar da ta goge masa hadda. Inda a halin yanzu dai wannan faifan bidiyo nata na yarinyar nan inda ta turance shi. A halin yanzu wannan yarinya fa ta fara trending a masana'antar TikTok, Facebook, Instagram da dai sauransu. Sannan za ku ga yanda wannan shahararren ɗan masana'antar TikTok ɗin nan kuma tsohon ɗan masana'antar Kannywood, wato Umar Bana, a halin yanzu ya yi kaca-kaca da kwamishinan 'yan sandan jihar Kano bayan da ya fito yake magana akan cewar gaskiya in dai ba a yanke wa mutanen da suka yi wannan aika-aika a jihar Kano, ko kuma dai mu ce kisan da suka aikata ba, hukunci, to fa dole fa mutanen gari za su ɗau hukunci a hannunsu. Masu sauraron mu, ba tare da na cika ku da surutu ba, ga dai fayafayen bidiyoyin ku gani idan ku, amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.
Wa alaikum assalam.
Uncle, when I come to your house, I see plenty people coming to your house. What happened?
Baby, come here, Jason.
Akwai ƙasashe da dama da suka ci gaba a duniya waɗanda suke bin dokoki da tsari irin na addinin Musulunci, kuma sun kai gaci. Misali, idan aka kama ɓarawo za su yanke mar hannu, idan aka kama mutum ya yi kisan kai shi ma za a kashe shi. Kar ku manta, za a kashe shi ne a bainar jama'a, a gaban kowa da kowa, ba don komai ba, domin idan akwai wanda yake tunani ko yake yunƙurin yin laifi irin wannan, to ga fa hukuncin da zai biyo baya, kuma ko waye shi ko ɗan waye shi. Ba don komai ake yin haka ba, don a zauna lafiya. Okay, fine. Mun yarda cewa a wannan ƙasar tamu ba irin ƙa'ida da dokokin ake bi ba. To tunda dokokin ƙasar nan baya kai mu gaci, baya biya wa al'umma buƙatunsa, me zai hana a canza shi? Misali, za a kama mai laifi. Akwai a Kano something Kyawa ɗin nan, za ku ga yayi wa mai laifi bidiyo. Misali, ni ne aka sace min mota, sai ga ɓarawon mota ta an yi mar bidiyo. Kai ne ka sace motar nan? Eh. Daga ina? A hanyar Kaduna. Bayan wannan ka taɓa yin sata? Eh, na yi sata. So nawa? So 10. Ok, kayi kaza, kayi kaza. Yana ba da ansa da with full confidence, babu nadama a tattare da shi. Kun san me dalili? Dalili shine tunaninsa ko ma menene, ba dai an kama ni ba, gidan yari ne zan je, ko shekara nawa ce zan je na ci, kuma na sake fitowa na ci gaba da laifuffukan da nake yi. Shin kuna ganin wannan abu zai kai mu ga nasara? Wallahi ba zai kai mu ba. Idan za mu canza tsarin dokokin yadda ake tafiyar da ƙasar nan, gaskiya yana da kyau a canza. Wannan bidiyo na yi shi ne cikin girmamawa, babu rashin kunya a ciki, kuma a dubi magana ta, kar a yi tunanin ko kada a yi amfani da cewa ni yaro ne. Wallahi tallahi, duk 'yan daba da masu sane da masu kisan kai da ake kamawa, wallahi idan ka dube su aka musu bidiyo, zaka ga babu nadama a tattare da su. Suna magana ne cikin kwanciyar hankali, saboda sun san babu abin da za a musu. Wannan fa ita ce ƙasar mu kenan. Sannan kuma me amfanin bidiyon ma da ake musu? Tunda na farko, idan kuka musu bidiyon nan kuka mana posting muka kalla, ba za ku mana bidiyo lokacin da ake yanke musu hukunci ba. Me amfanin sa? Wannan kuna sake sa mana irin wanda mai laifi ma kuna sake nuna mana cewa ya sake yi ne. Amma inda a ce kamar yadda za ku yi bidiyo, kai 'yan sanda ma ba shi wannan kyawun ba ma hurumin su ba ne, ba su ya kamata su yi bidiyo ba. Waɗanda suka kamata su yi bidiyo shine waɗanda za su yanke hukuncin. A haɗe duka, Da yin bidiyon tambayoyin da za a mar na abubuwan da ya aikata. Shin kayi nadama? Eh, nayi nadama. Kayi nadama? Eh, nayi nadama. Daga nan kuma a sake nuno hukuncin da za a yanke mar. Idan aka yi haka, to waɗanda 'yan baya waɗanda suke tunanin za su aikata laifi za su ji tsoro, za su ce, "Kai, ka kalli bidiyon da aka yi wa wani kuwa? Wallahi kana gani fa aka kashe shi fa, ko kuma kana gani aka cire mar hannu, ko kana gani, muna gani aka mar abu kaza." To za ku ga crime, ma'ana ta'addanci da sata da abubuwa dai marasa kyau, za mu samu waraka, za mu samu sauƙi. Amma abu ne kullum sake karuwa yake yi. Yanzu kwanan nan wasu mutane, wasu yara suka je suka kashe mutum bakwai a Kano. An yi wannan abun ba fi kwana 2 ba, a Rijiyar Lemo still aka je aka tsinci jariri. Jaririn ma da aka yar, kada ma a samu gawar jaririn, a yi tunanin ko a gano cewa inda ga inda jaririn ya fito, aka sake ƙona jaririn. Jariri ne aka kashe shi, aka sake ƙona shi a cikin bola, aka tsinci wannan gawar. To kun gani, so in dai ana yin wannan abu ne dan al'umma, kuma in dai ana yin wannan abu ne domin a zauna lafiya, to a canza tsarin. Gaskiya, magana ta gaskiya, ku yi wa mai laifi bidiyo, iya bidiyo ba za a yi kuma ba za a nuno hukuncin da aka yanke mar ba, ba mafita ba ce. Sannan kuma dokokin ƙasar nan, ni ba kowa ba ne, ban isa na canza ba, amma yana da kyau ku bi tsarin wasu ƙasashe da suka ci gaba a duniya. Na rantse da Allah, ka je irin su Koriya, su China, su ina ne, ka je ka ga yadda kama isa. Idan ka ga yadda ko shugaban ƙasa fa, kawun shi ko yayan shi zai aikata laifi, wallahi shi zai ba da umarni a kashe shi. Amma a nan ƙasar fa, wallahi ko ɗan minista zai yi laifi, wallahi sai dai ka ji shiru. So wannan ba layi ba ne mai ɓullewa. Jama'a, idon mu ya buɗe, ku bar ganin mu talakawa ne. Yes, mun yadda mu talakawa ne, Allah ne ya yi mu a haka. Kuma talauci da kuke gani, talauci dan Allah ya yi ka talaka, ba wai ya ƙi ka ba ne. Wallahi tallahi, idan za a mana adalci, a mana adalci. Wannan duniyar ba komai bace. Wannan ita ce gaskiyar magana.
To masu sauraron mu, a nan muka ƙarƙare labarun, amma kafin mu tattara tabarmar shirin, ga bitar muhimman kanunsu. Kun ga dai ɓullar wani faifan bidiyo na wata yarinya da ta fi Hassan Makeup iya turanci. Inda a halin yanzu dai wannan yarinya fa ta fara trending, ko kuma dai mu ce ita ce yarinyar da ake tunanin za ta sa Hassan Makeup ya daina turanci a arewacin Najeriya, musamman ma a masana'antar TikTok. A halin yanzu dai shi dai ya ce ba zai haƙura ba, domin kuwa wannan turanci fa gadon gidansu ne, dole sai ya yi shi. Sannan kun ga yadda Umar Bana ya goya wa kwamishinan 'yan sandan jihar Kano baya bisa ƙoƙarin da ya ga yana yi a jihar Kano na fannin tsaro. Masu sauraron mu, menene ra'ayoyinku? Sai ku faɗa mana a comment section. Amma da Allah kafin nan ku daure ku danna min subscribe.